Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba, ko yabon gwani ya zama dole. A yau cikin yardar Ubangiji, a yawace yawacen mu da muke yi, mun ci karo da ɗaya daga cikin ɗaiɗawa a cikin mutane da ake samu. An ce mace mai kamar maza, wannan ma ta fi wasu mazan ma. A farauta da muka tafi ƙasar Niger da ake ta ɗan hankiki, mun ci karo da mace a wannan daji ta fito farauta, an tafi yawon farauta da ita. Wannan dalili ya sa mu dole muka nemi alfarma gurinta mu tattauna da ita, ba don komai ba don a hanzarar da sauran mata 'yan uwanta da wasu mazajen ma da suka kasa. Wasu sun aje sun ce sun yi girma ko sun gaji, to lallai su ɗauko jaka su ratayo su dawo daji. Akwai sauran aiki a daji, mata sun fara ƙwace daji. Insha Allahu Rabbi za mu tattauna da ita cikin wannan shiri da muke kawo muku. Naku Shamsuddin Dashi zan kasance da ku ta cikin wannan shiri ta kan wannan gidan TV namu na Dauda Hausa TV da ke kan YouTube channel. Fatan mu a koda yaushe ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Hajiya, barka da wannan lokaci.
Barka dai.
An wuni lafiya a gida?
Lafiya ƙalau.
To za mu so mu san sunanki tare da ɗan taƙaitaccen tarihin rayuwa.
Sunana Aisha Bakari Gombi.
Aisha Bakari.
Gombe.
Gombe.
Gombi.
Gombi.
Jihar Adamawa.
Na'am.
An haife ni a garin Gombi na jihar Adamawa ranar 4 ga watan 9 shekarar 1977.
Na'am. Kimanin kin samu shekara nawa a duniya yanzu?
To ban sani ba gaskiya.
To masu kallo, mun ba ku aiki, sai ku lissafa ku gani don ku tantance shekarunta. Ga ki a cikin wannan harka a wannan gari na Naija, kin biyo mafarauta kin shigo cikin su kina farauta. Ke ma mafarauciya ce?
Ƙwarai da gaske.
To kin gada ne ko kin koya?
Na gada ne.
A gurin wa kika gada?
A wurin mahaifina.
Na'am.
Mahaifina ma kuma gada shi ma yayi wurin mahaifinsa.
To abin da zai bawa da yawa mamaki, baki da ƴan uwa maza da suka ɗauko gadon, misali a ce ke kin haƙura, shi yasa ke kika karɓa?
Ina da ƴan uwa maza, amma ka san ra'ayi riga ce.
Gaskiya ne wannan.
To su dai gaskiya su ƴan boko ne, ba mafarauta ba ne.
Ke kuma kika ga da gadon gidanku ya watse?
Na ga bai kamata mu bari gaba ɗaya mu bar gida ba.
Gaskiya ne wannan.
Shi yasa ni na ɗauka.
Tun da rayuwar mahaifinki dama kina da sha'awar wannan harka?
Tun yana raye ina yi. Tun ina ƙarama nake yi, ba wai sai bayan shi ne na fara yi ba. Kafin ma ya bar duniya ni na daɗe ina cikin wannan harka.
Dama kin saba zuwa farauta ne ko kuma wannan ne kashanki na farko da kika zo?
Na saba zuwa, amma dai farauta na ƙasa haka.
Na'am.
Babban farauta kamar wannan shine ban taɓa zuwa ba, wannan shine karo da na zo na farko.
Gaskiya ne wannan. Hajiya Aisha, za mu ɗauko shirin ne tun daga digin-digin, ba don komai ba don hanzarar da sauran al'umma. Wannan layi na harkar mafarauta harka ce da mazan ma sai wane da wane, tunda abu ne da ko da yaushe za ka iya cin karo da hatsari a rayuwa, ko tsakanin naman dajin, ko wannan zamanin da muka shigo na harkar ɓarayi da harkar bandit ɗin nan, ko rigima ta ɓalle, abu ne mai hatsari da maza da yawa ke gagararsu. Wannan abubuwan ba su sa miki kin samu ƙalubale ko rauni ba, ganin ke kin zare kanki daga cikin wannan harka?
A gaskiya ni bai taɓa sa ni na tuna ma in zare kaina a ciki ba.
Na'am.
Ni a kullum ma idan na fito sai in ji gwiwana ya ƙara ƙarfi. Na ƙara zage dantse a kan lallai lallai ne in tsaya in yi abun da ya kamata saboda mu taimaki ƙasar nan, ƙasa ta zauna lafiya.
In na fahimta har waccan gudunmawa ta harkar ɓarayi da harkar kina yi kenan.
Eh to alhamdulillahi, a baya dai an yi Boko Haram.
Na'am.
To tun farkon Boko Haram dai har zuwa yau gaskiya an dama da ni kaɗan. Ba zan ce dai na yi sosai ba, amma an ɗan yi da ni.
Nan tsakanin ki dai da masu kallo wani ɓoye-ɓoye bai taso ba. Za mu bi duk yadda za mu zaƙulo masu kallon mu da sauraron mu ki bayani dalla-dalla don su ji. Tun Boko Haram a can ƙasar ku kenan ta Adamawa.
Abun da ya kama daga Adamawa, Borno, Yobe, tun shekarar 2014 ana damawa da ni har Allah ya sa abun ya yi sauƙi.
Na'am.
A taƙaice dai na kai shekara 10 ina wannan harka na faɗa da Boko Haram.
Tun da kin magana Boko Haram, mu fara ta nan. Lokacin da Boko Haram ya zo, kusan ya taƙaita ne a iya jiha ɗaya, tunda jihar Maiduguri ta nan ya fara. Ya aka yi kika tsinci kanki cikin wanda suke ba da gudunmawa a Boko Haram, tunda bai shafi garinku ba a wannan lokacin?
A lokacin da Boko Haram suka fara da jihar Borno, A lokacin ina Borno.
To.
Amma da yake a lokacin ban sa kaina a cikin in taimaka ba. Bayan da Boko Haram ɗin suka riƙe Borno, sai na dawo Adamawa, na dawo Gombe kenan.
Na'am.
Daga can ana nan ana ta koran mutane har aka iso Gombe. Aka zo aka same mu, aka yi shiga na farko, shiga na biyu, shiga na uku, sai aka yanke shawaran kawai idan za su sun ƙara dawowa, mafarauta su fito a taimaka saboda a daƙile wannan abu.
Na'am.
To a wannan lokacin da aka je aka yi shawaran, ni dai bana wajen aka yi. Amma labari ya same ni akan lallai ga shawaran da aka yanke, manya suka yanke. Idan Boko Haram za su ƙara tinƙaro Gombe, kowa ya fito kawai a yi fito na fito.
A tare su.
To da jin wannan labarin ni ma sai na ƙudiri niyyan in Allah ya sa ina cikin rayayyu, idan za su fito ni ma zan fito. Kuma ana nan bai daɗe ba ma sai suka zo ɗin. Karo na uku kenan.
Na'am.
Suna zuwa maza suka fito, ni ma na fito. Aka je aka ja daga, kuma Alhamdulillahi an yi nasara. Daga wannan lokacin dai Boko Haram kam bata sake wucewa gaba ba, sai dai abin da ya baya.
To da kika fito ba a iya cewa mazan ba su ce ke mace ce ki koma gida ki harkar ku ta tuƙin tuwo ko makamancin wannan ba?
Eh to, lallai a lokacin da na ɗauko kayana na fito, akwai wasu waɗanda suka tuna hakan. Wasu kuma ba su yarda in koma ɗin ba. A cikin ƙannena akwai waɗanda kuka ma suke yi. Mahaifinsu da mahaifina uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Na'am.
Su da suka ga na fito sun fito suna cewa in koma. Su ma sun isa. Na ce a'a, abun da bai cinye su ba ba zai cinye ni ba. Suka ce ni mace ce in koma, na ce babu. Ai abun da bai cinye namiji ba ba zai cinye mace ba. Mu je kawai. Ni da na ga ma za su dame ni sai na gudu na tafi na bar su. Ina isowa inda aka yi taron za a tafi, sai wani maharbi da ya ɗaga ido ya kalle ni, sai ya sa hannu sai ya karɓi kwari da baka a hannuna. Sai ya cire bindiga a kafaɗarsa sai ya miƙa min.
Subhanallah.
Ni tsaban ina gaggawan ma an bani bindiga, sai na wuce shi da gudu kawai na tafi, ban tsaya ma na karɓi jakan kayan aikin ba.
To biki tsaya ya koya miki ya zaki harbin da bindiga ko ya zaki?
A'a, daman na san yadda ake yi.
Na'am.
To da aka bi ni da gudu ana so a bani jakan, ni kuma sai na ƙara gudu, ni ina tsamman ko ana so a taro ni za a karɓi bindiga ne.
Ko karɓa bindiga za a yi?
Daga baya aka fahimtar da ni da ƙyar akan kayan aikin ne za a bani.
Na'am.
To na tsaya, to da wannan bindigan muka yi ta yi bai karɓe ta ba. Har Allah ya sa komai ya lafa a Gombe kam. An kai tsawon watanni ana yi. To lokacin da aka fara barin gari ana shiga waƴansu garuruka ana taimaka musu, wannan lokacin ne sai Allah ya dafa aka canja min bindiga, shi kuma ya karɓi tasa.
Bayan da ya baki bindiga.
Bayan da ya bani.
Kin je faɗa.
Na je.
Wataƙila a cikin su abokan faɗanki wani zai iya cewa a waccan ma mace ce kawai. Kin sami irin wannan?
Na yi ta samu, wasu ma suna ce mahaukaciya ce.
A cikin su 'yan Boko Haram ɗin?
A cikin ba 'yan Boko Haram ba, har ma da mutanen gari.
Na'am.
Kowa yana cewa ni bana son rayuwana ne, in ba hauka ba maza ma ya suka ƙare da ni zan je in ce zan yi faɗa da Boko Haram. Ba su ɗauke ni a matsayin mai hankali ba a wancan lokaci. Amma a yanzu kuma su suka fi kowa alfahari da abin da na yi.
Na'am. Abin nufi a cikin su abokan faɗanku na Boko Haram, biki sami irin ko irin kallon raini, irin kallon mage da ɓeran nan da ake yi?
Abokan faɗanmu na Boko Haram su ɗauke ni ma suka so su yi. Saboda ni mace ce sun raina min wayo. Bari ma su ɗauke ni su je su bani wahala a zahiri.
Ba sai an yi faɗa ba ma.
A'a, ba sai an yi faɗa ba. To kuma da ikon Allah dai ba su samu suka ɗauke ni ba. Amma ni na yi ta ɗauka.
Ɗauka wataƙila Hausa ce ɓoyayya. Ya ɗauka mace ta ɗau namiji ko ɗauka da bakin bindiga ke nufi?
Da bakin bindiga an ɗauka, da a zahiri haka ma an ɗauka.
Subhanallah. Faɗan Boko Haram da ya same ku a garinku. Daga nan wataƙila sunanki ya fita, kyauta ko karramawa daga gurin sarki da al'adu. Kin sami irin wannan?
Eh, gaskiya na samu. Na samu karramawa ya kai kashi 11. Yanzu haka dukansu suna zazzaune. Kuma sakamakon hakan ne ma har aka bani sarauta.
Sarauta ta me?
Aka bani sarauniyar bindiga ta Adamawa.
Subhanallah.
Gombe State ma kuma da suka ji kishin haka, su ma a ranar da ake min naɗin sarautar na Adamawan, su ma a ranar suka kawo min saƙon su ma sun bani sarauniyar baka ta Gombe State.
Kin iya harbin baka?
Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Masu kallon mu da sauraron mu, yadda take kasancewa kenan tare da mace mai kamar maza, ta ma fi wasu mazan, tun daga mu shaida ne a cikin daji muka ganta cikin ayarin maza za ta farauta ta Niger, wanda kuma wannan farauta gaskiya namijin ma sai ya daure gaskiya, in kai sakaci a baro ka a daji. Kuma mun tadda su an yi farauta da su an dawo, muke hira da su inda muke kasancewa a cikin wannan shiri na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba. Hajiya Aisha, bayan faɗan Boko Haram da ya zo garinku, sunanki ya fita daga sassan cikin gari wataƙila har wajen gari. Ya kika tsinci kanki a wannan lokaci?
To alhamdulillahi, ni dai da yake ba ni kowa ba, ba komai ba. Da yake Allah ne ya riga ya hukunta abunsa haka. Babu dai kan a ƙasar nan inda zan shiga, ko da mutum bai taɓa ganina a zahiri ba zai ce ya ganni a talabijin ko kuma ya ji ni a rediyo. To a gaskiya ina jin daɗi, ina farin ciki da irin wannan. Dan a sanadiyar wannan aiki na yi mu'amala da mutane da yawa. Na san mutane da yawa sun sani, kuma a yanzu haka a inda na zo wannan farauta na haɗu da mutane daban daban waɗanda ban taɓa ma jin ko labarinsu ba. Su ma kuma wasu ba su taɓa jin labarina ba, su taɓa ganina ba. Kuma mun yi mutunci da su, kuma ina fatan abun da aka zo aka yi daga yanzu an fara shi ne har abada da su.
Na'am. Idan muka ɗauki wannan harka taku ta harkar farauta, dole sai mutum ya cika wasu sharaɗai kafin ya zama jarumi a ciki. Farko tsayayyar zuciya, na biyu sai ya dage gurin iyayen gida neman asiri ko harkar magani ko makamancin wannan. Ke ya kika tsinci kanki gurin wannan al'amurori? Tunda dai tsayuwar zuciya kin samu, to harkar neman magani kina da iyayen gida?
Ƙwarai kuwa, ai duk wanda bai da ubangida shege ne.
Na'am.
Alhamdulillahi magani daga gida na samu. Sannan kuma a yanzu da yake iyayen basa nan, muna da iyayen gida.
Na'am.
Muna da Sarki Rabe. To alhamdulillahi ya dafa mana kuma yana nan yana kan dafa mana.
Na'am.
Muna gode wa Allah, muna gode mishi a ko da wane lokaci, kuma muna masa fatan Ubangiji Allah ya dafa masa kamar yadda yake dafa mana.
Na'am. A bayan shi fa?
Bayan shi ina da ubangida, amma shi ɗin ma kuma Allah ya masa rasuwa.
Na'am. Na'am.
Shi a yaƙe-yaƙen Boko Haram a can ne Allah ya karɓi kayansa. Shi kuma ana kiransa Bukar Jimeta.
Bukar Jimeta. Na'am. Shi ma ubangidanki ne?
Ubangidana ne.
In na fahimta kun rasa jarumai kenan a yayin wannan faɗa da yawa a cikin.
Gaskiya mun rasa jarumai kam da yawa.
Na'am.
Amma rasa su bai sa muka sare ko kuma muka ji ɗar-ɗar a zukatanmu ba.
A wannan faɗa kin taɓa shiga irin yanayin da za a ce ya laita ni kuntu turaba da ake faɗa, a ce da ma na mutu na huta?
A wannan faɗan. A'a to, na yi ta shiga kam. Amma duk da haka dai, duk da shigan, ban taɓa ji a zuciya na na yi da na sani me yasa na zo ba.
Na'am.
Kuma ban taɓa gwammace me yasa na shiga wannan harka dumu-dumu ba. A ko da yaushe idan na je na shiga irin wannan ƙalubale na fito lafiya, sai in ji ma gwiwana ta ƙara ƙarfi.
Za ki iya gaya masu kallo da sauraro a ina wa irin wannan abin ya same ki? Ko a wane gari ne ko a wane faɗa ne?
To. Eh, zan iya gaya musu.
Na'am.
Akwai wani gari da ake kira Dagu.
Dago.
Dagu.
Na'am.
Dagu yana jihar, rabinsa jihar Adamawa, rabinsa Borno.
Na'am.
Amman gari ɗaya ne kuma rabinsa cikin Sambisa yake, rabinsa kuma yana ba Sambisa ba. To a wannan garin gaskiya tun da ake faɗace-faɗace inda nake shiga duka, ba inda na taɓa zuwa na tuna mutuwa kamar wannan garin.
Na'am.
Kuma alhamdulillahi da muka je mun yi nasara, ni dai kan na dawo lafiya.
Ya ta kasance a wannan gari? So nake na ji, ko in ce masu kallon mu da sauraron mu su ji, don ni ji na ba jin su ba ne.
Amma To a taƙaice dai sun zo gari, sun zo sun same mu kuma sun mana zuwan dare.
Na'am.
To da suka zo suka kewaye gari, suka kewaye gidan da muke ciki. To a nan ne Allah ya dafa musu suka samu suka kashe mana komanda da wasu mutane biyu. Amma daga nan dai babu wanda ya sake samun ko ƙwarzane.
Na'am.
A wannan wuri dai gaskiya an yi ba da kashi, amma mu kuma Allah ya dafa mana. Ni dai ba zan iya cewa ga iya adadin mutanen su muma wanda muka taɓa ba. Mun taɓa kuma alhamdulillah duk da mun rasa mutum uku mun dawo muna farin ciki saboda mu ne a sama.
Haka. Na'am. Bayan Boko Haram mun samu ƙalubale na harkar abin da ya shafi insecurity a Najeriya. Tun daga ki a jihar Neja yanzu kin tsallako, kin fi ƙarfin zaman Adamawa ko Gombe ko makamancin wannan. Kin zama international. Ina kika tsallaka?
To ina shiga Kamaru ma.
Na'am.
Kamaru ana kira na in je in yi aiki. Akwai wani yanki da ake cewa Likok.
Likok ɗin yana ƙasan Ngaoundéré ne. To su ma sun samu matsaloli irin na kidnappers. To daga can sojojin Kamaru suna zuwa har nan Najeriya, suna zuwa su ɗauke ni da yarana mu tafi. Muna zuwa kuma Alhamdulillahi tun da muke zuwa lafiya muke dawowa lafiya, kuma buƙatar mu tana biya, muna kamo musu abin da duk suke buƙata a kawo.
Ke ma kin zama uwar tafiya. Tun da gashi ka a ce an yi tuya an manta da albasa, dama na so in miki tambaya kina da yara ƙasan ki, to gashi kin faɗa da bakin ki. Su ma na ƙasan naki mata ne ko maza ne?
Alhamdulillah. Duka akwai maza akwai mata.
Yanzu haka ƙasan ki.
Eh.
Al'adar shugabanci duk ko a gurin ɗa namiji sai ka kasance da abubuwa da yawa, ga jagoranci ga makamancin wannan. Ya kike tafi da wannan runduna taki, runduna mai hatsari, tunda duk wanda zai ce zai fuskanci ɓarawo ko ɗan Boko Haram abu ne da yanzu a iya cewa da kai yanzu babu kai.
Gaskiya ne.
Na'am.
To amma rundunan bata bani wahalan in ja ta ba saboda ni ma na riga na gani a gurin magabata sun koya mini.
Na'am.
Don tun da muke rayuwar mu da su, duk abun da suke yi hankali na akan shi ne saboda ban san inda za ta kaya wata rana ba.
Gaskiya ne.
To ga shi nan ni ma sai Allah ya zo ya ɗora min wannan jagorancin. Amma Alhamdulillahi tun da dama na riga da na ga yanda suke yi ɗin, sai na ɗora akan yanda suke yi ɗin, ban sha wahalan riƙe shugabanci ba.
Yanzu rundunar ki zaki wuce gaba sai su bi ki a baya. Ga kwamanda mace, 'yan maza a bayanta. Lalle maza fa akwai aiki a bayan ku, akwai aiki akan ku lalle ilalla. Kun je Kamaru kuna aiki. To kamar kuna contact kenan, duk kamar mutum yana da matsala yakan yi zuwa ya same ku ya gaya muku?
Eh, mutum yana iya zuwa ya gaya mana idan bai saɓa wa ƙa'ida ba.
Ku je ku bashi agaji? Ya ƙa'idojin suke?
Ƙa'idodi, akwai wani abu ai wanda bai kamata ma mutum in musulmi ne shi ya shige shi ba.
Na'am.
Sannan na biyunsa akwai waƴansu abubuwa wanda ya shafi ta'addanci. In dai mutum ta'addanci ne ya je ya ƙira ma kansa ruwa, idan ya ƙira mana ni bana zuwa irin wannan, kuma na baya na ba za su je ba.
Gaskiya ne wannan.
Amma idan abun ya kama an zalunce ka ne ko an zalunce ku, an zo an rutsa ku a gari da sauransu, ko wayan ɗaya daga cikinmu ba ma ni ka ƙira ba, in har muka duba muka gani ya kamata mu taimaka, to muna zuwa, zuwan gaggawa ma muke yi.
Na'am. An taɓa kiran ki irin wannan guri kika ce kai wannan gurin ba zai shigu ba?
Eh to, ana ƙira na wani lokaci zuciyan ta ɗan ce za ta ji tsoro sai in ƙi, in daure in je ɗin. Ba a taɓa ƙira na wajen da ya bani tsoron da har na kasa zuwa ba.
Masu kallon mu da sauraron mu, wannan gidan TV dama amfanin sa kenan, zaluko irin waɗannan mutane da suke ba da gudunmawa a cikin al'umma, waɗanda in dai baka karya ƙa'ida ba kamar yadda ta faɗa da bakinta kun ji, za ka samu taimako da agaji irin wannan, kuma taimako da ake buƙatar irinsa. Yanzu mun zo harkar insecurity, ko kuma kafin mu zo nan, ya alaƙar ki da shuwagabanni ko in ce gwamnatoci kan wannan runduna taki, kina samun wani gudunmawa ko goyon baya daga gare su?
To goyon baya na fatar baki kam muna samu gaskiya.
Subhanallah. Na'am.
Tunda muna zaman lafiya da su, duk abun da muke yi kuma ba su taɓa shiga harkokinmu ko su hana mu kome ba. Wani lokacin su da kansu ma suke roƙon wani abu mu je.
Na'am.
Amma wani gudummawa dai wanda ya shafi wani abu na wanda za mu taimaki kanmu ko kan aikinmu ko me wannan dai shine tukunna. Wataƙila suna shiri ne bai iso ba tukun.
To ya kuke riƙe kanku da tun da gashi babu taimako daga wani guri? Ba ku da wani hanya da kuke samun ko income ko makamancin wannan da kuke iya riƙe?
Dukanmu kowa yana da abun yi.
Na'am.
Kowa a sana'an da yake yi, a nan yake yin duk wani abun da zai sarrafa rayuwansa kuma ya gudanar da ayyukansa yadda ya kamata.
Na'am. Idan mun tsallako to ɓangaren abin da ya shafi harkar insecurity yanzu, ga kidnapper sun zo, ga ɓarayin ta'addan daji kusan duk su ɗin ne dai. Wace gudunmawa kuke ba wa al'umma a wannan ɓangare?
To su ɗin ma idan har an gayyace mu a ciki ba ma shiga sharo ba shanu ne. Amma in dai akwai yanda aka yi aka zo aka gayyace mu a ciki, in har muka bincika muka ga lallai ya dace mu bi ɗin, za mu bi. In Allah ya dafa mana sai mu karɓo wanda aka tafi da shi mu dawo da shi.
Kuna karɓo mutum ku dawo da shi ba tare da an biya kuɗin fansa ba?
Ƙwarai kuwa muna karɓa. Don mu aikin da muke yi ba wai mun ajiye ta akan sana'a ne don mutane su biya mu ba.
Na'am.
Don in biyan mu za a yi gaskiya da yawa daga cikinmu ba za su yi wannan aikin ba. Amma mu mafi yawan mu Muna wannan aikin saboda mu sama wa ƙasanmu zaman lafiya. Al'umma su zauna lafiya kamar yadda sauran ƙasashe suka zauna. Ba wai don mu yi wani ya biya mu ba.
Kin taɓa samun nasarar karɓo wani mutum duk da kin ce kina karɓowa a ce?